Ɗaya daga cikin sabis da azumi ke ma bawa shine mai da shi mai tsoron Allah. In dai an kiyaye ƙa'idodi da shari'a ta shimfiɗa game da azumi, to mai azumi ɗaya daga cikin abin da yake ribata a sanadiyar azumi shine yakan zama mai tsoron Allah. Wannan Alƙur'ani ne na santa. Shi azumi ba azumin farilla ba ma, azumin nafila, azumin nafila. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man sama yawman fi sabilillah, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 kharifan, wa fi riwaya ba'adahu Allahu anin nari 70 kharifan. Duk wanda ya saɓi azumi na ini guda fi sabilillahi, waɗansu malamai suka ce fi sabilillahi nan a halin yaƙi don ɗaga kalmar Allah. Waɗansu malamai suka ce fi sabilillahi nan kawai ya ɗauki azumin ne na wuni guda don neman kusanci a wajen Allah. Ya yi shi ne a matsayin nafila, ya yi ne don ya samu lada a gun Allah. Annabi ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya yi azumi guda na wuni guda don neman kusanci a gun Allah, ya samu lada a gun Allah, ba adallahu wajhahu anin nari, Allah zai nisanta shi daga wuta 70 karifan, na tsawon shekara 70. Yadda lissafin yake, inda a ce Allah ya sauwaƙe, inda a ce wane ɗan wuta ne zai shiga wuta, to gobe sai ya tashi da azumin nafila, sai ya kai azuminsa lafiya. Wannan azumi guda ɗaya da ya ɗauka, annabi ya ce zai ƙara gab tsakaninsa da wuta na tsawon shekara 70. Zai ƙara nisanta shi. Inda zai yi Litinin ya yi Alhamis, to ya ƙara makansa, ko da Allah bai fasa sa shi a wuta ba, to amma yanzu zai samu gab tsakaninsa da shiga wutan na tsawon shekara 140. Jama'a mun fahimta? Wannan azumin nafila ne mutum ya yi azumin sai ya nesanta shi daga wuta, daga azabar Allah ratan shekara 70. To ina kuma in Ramadana ne? Wannan fa ba azumin dole ba ne. Kasan duk abin da za ka nemi yardan Allah da shi, duk abin da za ka nemi kusanci a gun Allah da shi, in dai bin Allah ne, to abin a bayan farillan da Allah ya farlanta maka yake. Duk abin da za ka nemi yardan Allah da shi, duk abin da za ka nemi kusanci a wajen Allah da shi, ba abin da zai sa yanzu ka sami kusanci ko yardan Allah kamar ka yi abin da farilla ne, wajibi ne a kanka. A cikin hadisul kudusi Allah yake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaihi. Bawana baya kusanta na da wani abu wadda yafi soyuwa gare ni kamar abin da na farlanta mishi. To shi Ramadan Allah ya farlanta shi ne a kanka. Akwai abin da za ka nemi kusanci a wajen Allah da shi sama da azumin Ramadan? Abu Umamat al-Bahili ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, dullani bi amalin yudkhilni aljanna. Wa fi riwaya murni bi amalin. Yace ya manzon Allah, ka umurcin da wani aiki, nuna mun wani aiki da in na riƙe zan shiga aljanna kai tsaye. Annabi ya ce alaika bisawm fa innahu la mithla la. Annabi ya ce ka riƙe azumi don bayi da sa'a. Wani abu a ce wai haka suke da azumi, annabi ya ce la mithla la, wa fi riwaya la idla la, bayi da tsara.
Wannan shine azumi. Babban abin da ake buƙata ga bayi shine yin azumi gwargwadon yadda shari'a ta tsara, yadda shari'a ta shar'anta. Kar ka yi azumi da ka ba kame baki daga cin abinci, kame baki daga shan wani abin sha, kusantan iyali shine kadai azumi ba. Azumi yana da dokoki da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayaninsu. Ana buƙata kowa ya kiyaye ƙa'idodin azumi don azumin ya samu karɓuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya zam ya ribaci watan Ramadanansa. Daga cikin abin da yake dole ka sa ma kanka kiyayewa, dole ka sa ma kanka kiyayewa, kar ka yadda ka shiga Ramadan kuna gaba da wani. Musulman da suka yi saɓani, suna gaba ko suna ba sa magana, ƙiyayya a tsakaninsu yana da mugun haɗari a kan azumin musulmi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allah yawmal ithnain wal khamis. Ana bijirar da aikin bayi a gaba ga Allah duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Annabi ya ce to ina so duk lokacin da za a tafi da aiki na a sati wajen Ubangiji, to a tafi da azumi a cikin ayyuka. Jama'a kun fahimta? Duk sati ana ɗaukan ayyukan da muka yi a haura da su, a bijirar da su, a nuna su ga Ubangijinmu, ga abin da wani yi a wannan sati. Ranar Alhamis za a sake haurawa da su. Annabi ya ce to fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. To ina so in da a haura da ayyuka na wajen Allah, a haura da ayyukan ina azumi, domin na samu wani abu mai nauyi a cikin ayyukan da za a haura da shi. Jama'a kuna fahimta? Sai Annabi ya sake cewa tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Ba ranar ne ake haurawa da ayyukan bayi na sati-sati ba? To duk ranar Litinin da ranar Alhamis akan buɗe ƙofofin aljanna. Fa yukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. In an haura da ayyukan, duk bawan da ba shirka da Allah yake ba, Allah zai gafarta mishi laifuffukansa, ya ce kyawawan ayyukan a wuce da su.